Bismillahir Rahmanir Rahim. Abinci da sha guda 12 da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi so da amfaninsu a jikinmu. Dabino. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, babu abinci a gidan da babu dabino. Ana ba ma jarirai lokacin haihuwa. Gashi da yawa ba a damu da dabino ba sai a watan Ramadan, kuma yana da matuƙar mahimmanci a jikin ɗan adam. Madara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce madara na gusar da zafin zuciya kamar yadda muke katse zufa daga goshi. Ko gira ne zan ce? Madara na saka kaifin ƙwaƙwalwa, yana gyara ido, yana miƙar da baya, sannan yana hana mantuwa. Kankana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu mai ciki da za ta sha kankana ta haifi ɗan da bai da aminci ko hali mara kyau. Da za ku san amfanin kankana a jikin ɗan adam, da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum sai kun sha kankana. Zaitun yana gyara fata, gashi, yana jinkirta tsufa, kuma yana maganin kumburin ciki. Zaitun magani ne na cutuka 70, cikinsu har da cutan kuturta. Kada ku manta, Allah Subhanahu wa ta'ala da kanshi ya yi rantsuwa da zaitun a Suratul Tin, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, wattini wa zaitun, wato ina rantsuwa da attinu da azzaitun, inji Allah Subhanahu wa ta'ala. Inabi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana so inabi sosai. Inabi na tsarkaka jini, yana gyara lafiya, yana saita koɗa. Rumman. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce rumman na tsare ɗan adam daga shaiɗan da miyagu na kwana 40. Nama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a cikin abinci nama ne sarki. Nama na da kyau ga ƙasusuwan jikinmu, yana taimako ga haƙoranmu da sauran ɓangaren jiki baki ɗaya. Zuma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zuma magani ne na kowane irin ciwon cikin ɗan adam. Annabi yana shan zuma da safe a ruwan ɗumi. Zuma yana matuƙar maganin zawo da gudawa idan aka sha shi a ruwan zafi. Zuma shine abincin abinci, abin shan abin sha, kuma maganin magani. Yana dawo da ɗanɗano, irin mutum ya ji baya jin daɗin kowane irin abinci, to ka sha zuma. Ana amfani da shi wajen gyaran gashi, yana sa laushin gashi, yana gyara ido, gusar da majina, ajiyar nama kada ya lalace. Ɓaure. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ɓaure itace ce daga aljanna, kuma yana maganin basir da ƙara ƙarfin ƙashi. Sha'ir. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sha'ir na saukar da zazzaɓi idan aka yi miya da shi. Hular ɓarawo, naman kaza, gangar zomo. Ni na manta yadda muke kiran shi a ƙauyenmu, amma ko ma da me ka san shi a garinku. To, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan naman kazan na magance ido, sannan ana amfani da shi wajen yin tazarar haihuwa, sannan ana amfani da shi wajen dakatar da ciwon shanye ɓarin jiki. Kuma ku san irin wanda ake ci, kar ku je ku ci irin wanda ba a ci, saboda shi suna nan kala-kala. Ruwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi mahimmancin abin sha a duniya shine ruwa. Ruwa. Idan kun ji ƙishi, ku sha shi ba da garaje ba. Idan an kurɓa, a cire. Shan ruwa da garaje na haifar da ciwon hanta. So ƴan uwa, kun ji, waɗannan su ne abinci guda 12 da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake so sosai, yana yawaita amfani da su, kuma kowane musulmai burin shi yayi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So waɗannan abubuwa amfanin su da aka lissafa, gaskiya ban ma lissafa muku shi gabaki ɗaya ba.
Amma matuƙar abubuwan nan suna da amfani sosai, hadisai ingantattu suka bayyana mana haka. Allah ya bamu ikon cin abinci da ya dace domin samun lafiyan jikinmu baki ɗaya.